Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kalma ɗaya tak, kashi na 42. Sassa dukkan da Sani kullum ya sallah sai ya tsine musu, nan fa zaka ji ya ɗaga hannu sama yana cewa, Allah kwashe wannan uba da ɗa albarka, ka sa su tsiyace duniya ta ƙi su zama almajirai. Babban abin da ke ƙara mai takaici yanzu ko ciwon sa da ya tashi har ya warke ba wanda yake bi ta kansa. Dan ita kam Ummi yanzu ta daina shiga sabgar sa sam. Iyakacin ta da shi abinci, shi ma dare mai kawai take yi ta koma ɗaki. Burin ta ƴaƴanta su dawo gare ta. Ga Najib ma ko gaisuwa ta daina haɗa su. Suka an dawo daga Nijar, suka samu labari mai daɗi na cikin Amira da kuma munanan halayen Abba, inda suka yi Allah wadai da wannan munanan ɗabi'un nasa. A nan tausayin Hindi ya kama shi, lalle ta sha takaici da wahala gun wannan mugun mutum. Nan ita ma Aji ta ƙara yin nadama da abin da ta aikata, dan dama yanzu in ka gansu ba za ka taɓa cewa ba ita ta haife ta ba. Shakuwarsa ta fi ƙarfi da uwani akan da Amira. Da suka je kawai ma ko tsaraba aka ba su cewa take uwani ta ɗauki abin da take so kafin ta ɗauka. Ita kam uwan dama mai haƙuri da sanya rai ce, bata wani sha wahala gun saukowa ba. Haka za ka gansu abin sha'awa, Aji na janta da hira. Ta rashin maganar uwani yanzu tana yi da Aji. Da za su taho daga ƙauyen, Mubarak ya ba Aji tsaraba ta kawo Amira. Sannan ya sanar mata shi ma zai kuma gunda yayansa yake aiki da zama, zai dan dinga kasuwanci. Da yake dama antin da a can suka barta, dan ta ce dama sai Abba ya je mata biko. Bata san abin da ke wakana ba. Dawowar ta gida ta sha kuka saboda rasuwar da ta samu an yi sosai da bata nan. Su 18 ne a gidansu, sai dai duk sun rasu saura su shida yanzu. Iyayenta ma duk sun rasu. Ta sha kuka da Allah wadai da wannan aure wanda ba abin da ya daɗe ta da shi. Alhamdulillah, kuɗin da aka biya ta da shi na shagon nan shi ta samu ta dinga taimakon ƴan uwanta da su. Girman kuɗi masu daɗi nan fa ƴan uwanta suka sauko suka dawo gare ta. Sadiq da kanshi ya ɗauko uwa ne maida ta gidan shi bayan sun dawo, inda take kula da Amira ganin auta ta kusa fara jarabawa. Daga nan kuma take zuwa makarantar yaƙi da jahilci da Sadiq ya neman mata. Ba laifi tana da saurin ɗaukar karatu ga ta da dagewa. Ajima ta fara sana'ar taliya Hausa, shi kuma kawo an buɗe masa shago inda yake zama ƙofar gida yana ɗan sayar da kayan buƙata na yau da kullum. Wannan dabara ta musu daɗi don yanzu ba sa neman kuɗin da za su ci abinci balle su tara. Ita Ajima riba ta kuɗin auren uwan take tarawa. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, Abba an gama bincike a kansa inda aka kulle shi da mummunan laifi na shigo da miyagun ƙwayoyi, taimakawa gun shigo da makamai da kuma cin hanci da rashawa. Aka yanke mai hukuncin shekara 2 a gidan yari. Wannan ma dan da yayi ta ƙarar da ɗan ragowar dukiyarsa ne yana neman sassauci. Ga kuma dama ƙasar mu in har da kuɗi to fa ba abin da ba za ka gani ba. Ba shakka Sadiq ya yi dabara, dan tabbas da ba su biyo ta sama ba, ba abin da za a iya yi wa Bashir. Tunda aka yanke mai hukunci haka ya koma kamar mahaukaci, haka ya dinga kiran Sadiq da ƙarfi. ‘Ya'yansa ba wanda ya zo gun shari'ar, wannan abu ya ɗaga mai hankali. Gashi ya yi ta neman su Lado ba su ba labarin su. Kuma ɗayan kuɗin sun gudu da shi, yana ganin da ya ƙara kuɗi ƙila da ko shekara ba zai yi ba. Lalle su Lado sun cuce shi tsinannu. Ummi da ta zo ta bi shi da kallo, ta miƙe kawai tana neman fita. Cikin tsawa ya ce, "Ke Zuhura." Juyawa ta yi ta kalle shi, ya ce, "Zuhura, kanki ɗaya kuwa? A kulle mijinki amma babu alama hawaye ko tausayi a idanunki? Bayan duk abin da ne saboda ke da 'ya'yanki ne, shine za ku saka min da haka?" Kallon sa ta ce, "Bashir, dan Allah ka ƙyale ni. Ni yanzu menene damuwa ta da kulle ka da akai? Kuni na saka ka aikatawa. Kai ne ka sa kanka, kar ka saki dora min laifi. Menene riba abin da kai yanzu? Bayan gaba ɗaya yaran yanzu babu wanda yake zaune cikin kwanciyar hankali." Ya ce, "In ba sa cikin kwanciyar hankali yanzu ai da suna ciki ko? Ko da ban ba su dukkan wani farin ciki na duniya ba." Da wani murmushin takaici ta ce, "Farin cikin duniya? Da gani haka akwai wanda ya taɓa neman sanin rayuwar da Ramla da Rahama suke a ɗakin auren su? Da gani haka mun taɓa tsaya mu ji menene matsalar su?" Ya wani buga mata kallo ya ce, "Ba su da wata matsala sai yanzu da kika zuga su. Wallahi Zuhura kin yi asara, san baki da imani matan nan. Ni dai kam na yi asara aure, na yi kuma asara haihuwa." Cikin faɗa ta ce, "Na ji ban da imani sannan baka yi dashen 'ya'ya ba. Kai kuma uban waye saka saci yaron nan tun farko? Duk wannan bala'in daga nan ya fara afkawa. Ni dai Bashir ka cuce ni wallahi. Ni ce zan yi Allah wadai da wannan auren naka ba kai ba." Baki kawai buɗe yana kallon ta kafin ya ce, "Zura, ni kike faɗawa haka? Ba dai dama so yake a kulle nake kwashe min dukiya ba." Cikin faɗa ta ce, "Wai kai baka san komai ba ne sai dukiya? Na san ina da san jin daɗi, sai dai yanzu dukiya ba abin da za ta min. Bashir, ƴaƴana su ne farin ciki na. Ko da kaga ina cikin jin daɗi su ne sila. Ganin su cikin kwanciyar hankali yasa nake haka. Yanzu ka faɗa menene zai sa ni jin daɗi bayan ƴaƴana sun guje ni?" Shiru yana tuno kalaman Sadiq da ya ce, "Tun da kake ka taɓa yin abu saboda ƴaƴanka?" Ummi ce ta katse shi ta ce, "Yanzu ma darajar ce ta sa ban nemi takarda ta ba a gunka. Ni dai ka cuce ni, ka cuce rayuwata, ka jefa ni a cikin halin da ni ma na rufe ido na dinga sabawa Allah. Na tabbata ni ma hisabi ne nake gani tun yanzu. Kuma in ban yi wasa ba rahama Allah ma ba zan samu ba." Ta karasa magana cikin raunin murya. Bata san idanunta sun fara ciccikowa da kwalla ba. Dan ta juya ta fita cikin bacin rai. Haka aka kulle Abba, gaba ɗaya rayuwa ta juya mai baya, duk ya canza a 'yan kwanakin nan. Sai ga ya zauna yana ta lissafi da hannunsa, wai yana ƙirga kuɗaɗensa take hannun Lado. Can kuma sai ka ji ya ce, "Kai Najib, zo nan ka ɗau waɗannan takardun." Kwanansa na biyu a gidan yari aka ce an zo ganin sa, cikin jin daɗi ya fito dan ya san Najib ne ya zo neman yafiya. Ai shi ya san Najib zai iya rayuwa ba sai da shi, balle bai iya komai na neman kuɗi ba. Ganin saurayi ya tsaye ya juya baya ya sa ya ce, "Najib, ka iso? Ni da ma na san ba za ka iya jure rashi na ba ko rashin kuɗi. Dan kai ba sana'a ka iya ba, kuma yanzu na san duk ƴan kuɗaɗen ka sun ƙare."
Sadiq ya juyo ya kalle shi, wanda hakan ya sa Abba ya buɗe baki tare da kallon shi a tsorace. Sadiq dan yi murmushi ya zauna tare da cewa, "Abba, da alama zaman nan ya amshe ka. Sai ka dace da gidan yari. Dan ma ba gidan yari na Yakubu yi aka kai ka ba. Da ai ina ji a can sai ka fi nutsuwa da sajewa." Abba cikin masifa ya ce, "Uban me kake a nan?" Dan ka faɗa ya daga ya ce, "Zuwa ne mu ƙara saurare abin da ke tsakaninmu." Ya ce, "Menene rage a tsakanina da kai? Bana ji akwai shi, munafikin banza da wofi. Kai dai kam Allah wallahi Zuwaira ta yi asara haihuwa." Sadiq ya zauna ya ce, "Matar da ka aura ka ajiye ta a matsayin mara amfani. Ko ka manta sarka ta ce?" Tsaki ya ce, "Wa Hindu? To ni in banda abin ka Sadiq, tun da nake na taɓa ɗaukar Hindu da wata daraja ne? Ko ce maka aka yi zan ma iya zama da 'yar ƙauye irin ta gida kuma jahila mara ilimi?" Exactly, in ka san ba za ka iya ba ka sauƙi mata don tana da masu santa da za su aure ta. Wata banzar dariya ya ce, "Sadiq, kai a tunaninka ko na sake ta akwai mai auren ta? Hindu? Sai dai kawai za ta tafi ta nemo irin ta. Sannan ko dan ƙona maka rema ai ba zan ba ta takardar ta ba." Sadiq ya ce, "In kuma zan nema maka sauƙi fa, a rangwanta maka hukuncin da aka yanke maka." Abba ya shiru yana kallon sa kafin ya ce, "Gani fa Sadiq, yanzu ba abin da zaka ce min da zan aminta da shi. Wallahi ni da kai sai dai Allah ya mana hisabi." Duk inda Sadiq ya so ya dake bai san sanda ya murmushi ba. Yace, "Zaka ba ta takardar ta ko kuma in hakura da nema maka sauƙin?" Nawa da uban duhun da yake sha a kurkukun nan, gashi ko abincin kirki ba a bashi. Ga uban sauro wanda shi kaɗai ya isa ya hana shi bacci. Kallon Sadiq ya ce, "Dan Allah Sadiq ka sa a fitar da ni daga nan. Wallahi kwana 2 da ne kacal ya ishe ni bala'i da masifa. Dan Allah ni wallahi auren Hindu dama can ban ɗauke shi da wani muhimmanci ba. Zan sauƙi mata yanzu yanzu nan in har zaka nemi min sauƙi." Shiru yana kallon sa, san ko tausayin sa baya ji. Dan dama uwan ce ta sanar da Amira akan sun yi waya da Hindu. Ta faɗa mata abubuwan da ya aikata. Dan fa Umma ta ce a ce Sadiq ya taimaka ya raba wannan bakin auren mara amfani. Ne ya miƙa wa Abba takarda cikin rawa hannu ya rubuta saki uku. Sadiq ya amsa ya sa aljihu ba tare da ya mai magana bai fara tafiya. Yau Abba yana dukan gun yana kiran Sadiq, shi kam ko kallon sa bai fita. Ƙara sosai Abba ya shiga yana shure-shure wai a dole sai Sadiq ya zo inda yake. Masu tsaron gun ne suka riƙe shi, ɗaya ya ce, "Yanzu kai babba da kai in ka bige ka balla ƙafa fa. In an girma ai sai a san an girma. Mutum kana abu kamar wani ƙaramin yaro? Faɗa da ɗan cikin ka?" Ai facin haka ya hasalo da Abba, dan fa ya shaƙo masa rigarsa iya ƙarfin sa ya ce, "A gidan uban wani haifi wancan? A ina ka kai ne ko kamar da zaka haɗa da wanda aka haifa a titi, wanda har uwarsa ta mutu zaman daduro suka da mahaifinsa?" Fiske wuya rigarsa da ƙarfi ya ce, "Dalla malam gafara can. Kai banda kaskantar da kai da ni za ka yi dambe?" Abba yana ƙoƙarin magana ya ji an tafka mai abu mai tsananin zafi a bayan kansa. Da sauri ya kasa tare da riƙe gun, dan tabbas zai iya cewa bai taɓa jin duka na bazata haka mai uban zafi ba. Wani ɗan dattijo ne sanye da uniform na ma'aikatan prison. Ya kalle shi hannunsa ɗauke da wannan sandar da ya maka mai. Abba ya buɗe baki zai yi magana ya nuna shi da sandar ya ce, "Bismillah." Shiru Abba ya tare ɗan haɗe haƙurinsa cikin ƙunar ya koma ɗaki. Sallah ya shiga yi ba ko alwala, yana dungura yana yi wa Sadiq addu'a akan Allah ya kwashi mai albarka ya sa komai nasu ya ƙare su dawo suna bara. Kai daga jin addu'a ka san mutanen da kwakwalwarsu ta fara samun matsala ne. Cikin bacci Ummi take jiyo magana da ƙarfi kamar ana faɗa. Miƙewa ta daga kan gadon da take tare da ɗan yin ajiyar zuciya. Sam ita kan bata son abin da ya danganci hayaniya a kwanan nan. Ranta ɓace ta buɗe ƙofar tana tunanin me Najib yake yi haka, sannan shi da waye. A tsaye ta ga Najib ya buɗe hannayensa alamar tare guri. Wasu manyan maza ta gani su kusan shida a gefe sun tsaya suna kallon sa. Da kai ce kama da ta ce, "Ko kuma su waye ƙarti da ku za ku shigo mana har cikin gida?" Ɗaya daga cikin su ya matso tare da nuna mata takardun hannunsa ya ce, "Kotu za ta yi season ɗin wannan gidan da kuke ciki. Tsayawan mu a nan kuma ba komai ba ne sai kallon mamaki da muke wannan ɗan naki wanda ya hana mu shiga. Akalla ke kina da hankali kuma da alama kina da ilimi. Za mu baki awa 1 kacal ki kwashe kayan ki bar gidan nan. In har kuka wuce awa 1 abin da zai biyo baya ba mai kyau ba ne. Mun turo muku da takardu sau uku kenan amma ba ku tattara kayan ku ba. Mun yi niyyar yi muku watsi da kayan ku mu fatattake ku sai dai an nema muku alfarma wanda awa 1 kacal za mu ƙara muku. Kun sani sarai banki baya uzuri balle wa mutane uzuri. Da haka kuma magana kuka za ku fara yin ta ne daga cikin awa 1 da muka ba ku." Ɗaya ne ya kalli agogo sannan sai ta alam a wayarsa ya ajiye suka zauna akan kujera tare da harɗe kafa. Cikin ƙunar rai Najib ya fara ƙoƙarin kai musu duka. Da ƙarfi Ummi ta binciko hannunsa ta ce, "Wuce mu je." Bun bayan ta yi kamar mai shirin kuka yana ƙunƙuni. Suna shiga ɓangaren sa ta ce, "Najib, kafin a mana tonon silili a gidan nan ka haɗa kayan ka mu bar gidan nan. Ai akwai gidajen mahaifinka a nan garin sai mu je mu zauna a ɗaya." Kallon tausayawa ya mata ya ce, "Ummi faɗa miki ne fa ban yi ba, wallahi duk sun ƙwace ragowar gidajen Abba. Wannan gidan ne kaɗai dama suka jinkirta." Idanu ta zaro ta ce, "Abuja ba?" Zama ya ƙasa ya ce, "Can suka fara kwacewa ma." Ummi ni kam Abba ya cuce mu wallahi. Yanzu dan Allah ina za mu saka Ummu? Wannan wani irin bala'i ne? Idanun Ummi ne suka ci ciko da kwalla ta ce, "Duka gidajen nashi yanzu babu wanda muka tsira da shi?" Ya girgiza kai alamar babu kafin ya ce, "Sai dai wanda kawai kika saya ɗin nan inda aka kai Amira." Da sauri ta ce, "Allah ya tsare ni da zama a wannan ƙaramin gidan. Ai ko da can." Sai kuma ta yi shiru tana ganin lalle fada da kuma yanzu ba ɗaya ba ne. Hawaye ne kawai suka gangaro mata ta ce, "Kafin ma kayan da muke aje da su a watsan mana, ka tashi ka tattare abubuwa masu tsada mu tsira da shi. Wannan rayuwa ni kam da ma mutuwa ne da tafi min sauƙi." Waya ta ɗauka ta fitar ga ɗakin tana kiran Ramla da Rahama, sai dai dukkan su ba wanda ya ɗauka. Lalle duniya juyi juyi. Gashi gidan da take takama da shi ana neman raba ta da shi. Ɗaki ta shiga tana jin suna cewa saura minti 35. Kaya ta shiga watsawa cikin akwati tana zubawa tana hawaye. Ta fito ta shiga ɗakin Abba.
Duk wani agogo ko takalmi da ta sani masu tsada ta zuba su a akwati. ATM card ɗinsa ta gani, takaici ya sa ta zuba su a abin shara, saboda su aka fara kullewa. Mutanen suna musu ihu akan saura minti 5 suka fito da kayayyakin su. Kofa ya tare ya ce, "Mukullin motarsa zaka ba mutum, motar da ka sanya siya da kansa." Idanu Najib ya zaro, a tare suka ce, "Mene?" Takarda ya ƙara nuna musu ya ce, "Duk wata kadara da aka umarce mu mu ƙwace, ba ta isa ta biya rabin kuɗin da ya sata na gwamnati ba." Najib ya kankame mukullin motar Ummi ya ce, "Wannan ta mahaifiyata ce, ita kaɗai ta rage mana." Cikin ɗan zargi ta ce, "Na taka motar." Ya kalle ta jiki a sanye ya ce, "Na saida ta Ummi, dama taki nake hawa." Ji da ya kamar ta tsinka mai mari, wannan ta jara haƙina. Haka suna kallo aka ƙwace mukullin hannun Najib, aka fito da su da manyan akwatunan su waje. Ummi ta shiru tana takaicin wannan rayuwar. Matar da mota ma sai ta zaɓi wacce za ta hau. Sannan ko da wasa ba ta taɓa fitowa waje ta tsaya haka ba, sai dai a bayan mota cikin sanyin AC. Tun kuwa da mijinta ya zama attajiri. Kallon ta Najib ya ce, "Ummi, in kira mami ta turo a ɗauke mu?" Kai ta ɗaga kamar mai shirin yin kuka. Haka ita kira mami, sai can Hala ta ɗaga. Ya ce, "Mami, dan Allah ki turo a ɗauke mu, gidan da muke ciki kotu ta ƙwace shi." Hala cikin tausayawa ta ce, "Yayi ni ce mami ta ɗan shiga ciki." Ya ce, "Ta ɗan shiga ciki ko ita ma ta guje mu?" Shiru tai dan tabbas kin ɗauka tai. Saboda Rahama tunda suka samu labari ta ce in har Ummi ta dawo nan to fa barin gidan za su yi. Hala cikin sanyin jiki ta ce, "Kuna ƙofar gida?" Najib a hankali ya ce, "Eh." Ta ce, "Bari na zo yanzu na ɗauke ku." Wayar ta kashe, Ummi ce ta kalle shi ta ce, "Ba za ta gobe ko?" Ya ɗan yi ƙofa ya ce, "Duk ga irin ta nan Ummi, yanzu abin da kuka aikata mece ce ranar sa? Na tabbata sai yaran da suka na ta zuwa. Sanda kuke gane san kanku ba kwa tunawa da 'ya'yanku. Yanzu da ba dan haka ba abin da yake faruwa zai yi muni ne. Ai ko mijin yaran na tabbata zai ba mu gida sannan zai taimaki Abba." Ya ta nuna mai cikin hasala ta ce, "Ka min shiru ko sai na bige ka. Wai kai baka san wani yanayi nake ciki ba yanzu zaka zo kana wasu maganganun kunar rai. Wannan wace irin masiba ce, a ce yaran ka ma ba za su taimake ka ba, sai dai su dinga musguna maka." Haka suna nan a tsaye ba wanda ya sake wani magana har Hala ta iso a cikin babban motar mami wacce ta tuƙo. Nan suka saka kaya, Ummi ta kalli Najib da ke gaban mota kusa da Hala. Ta ce, "Ka yi mata kwatancen gidan da ka faɗa ɗazu." Na yi nuna wa Hala suka isa dab da ƙaramin gidan. Ummi ta kalli gidan tana jin kamar ta saki ihu, lallai duniya. Wai gidan da ta kulle Amira a ciki a nan za ta zauna? Haka suka shiga da kaya, sannan Hala ta kalle ta ta ce, "Ummi, in akwai abin da yake so ki faɗa min sai na kawo muku." Kai ta girgiza jiki a sanye ta ce, "Hakan ma na gode da kula da Sarhamu da kuke yi." Nan Hala ta fito, Najib sai binta da kallo yake yi, shi kam yayi asarar rayuwa. Ya rasa Amira sannan ya rasa Hala. Dan maganar da ake yi ma yanzu akwai wani ɗan uwan mijin yayi ta da yake santa. Dama ita ce ba ta so saboda Sadiq, yanzu kuwa ta hakura za ta aure shi. Bayan shekara ɗaya, to fa wannan lokacin abubuwa da dama sun canza, rayuwa ta yi miƙa, kowa abubuwan da ke gabansa masu ishe shi. Uwan ta ci gaba da karatun da ta koma gidansa gaban iyayenta tana zuwa daga can. Ta shiga gari sosai dan ƙawaye ne da ita da Auta, duk da ita uwani ba ta magana, sai dai Auta tana jin ta su siyo abubuwa tare, sannan ko biki ne suna zuwa tare. Fatarta ta goge sosai, ita dama mai sanyi ce, kuma har yanzu haka take. Wasu wasu ita da Mahmud suka dan fara yar magana, wanda a yanzu hawaya suke yi, shi dama baya son wayayyen mace. Dan har daɗi ya faɗa ya fi son matar da tana gama secondary zai aura, ta ƙarasa karatunta a gidansa. Yanzu kam shi da uwana an fara ganewa don yadda take kunyarsa sosai, har gidan ba ta zuwa sai da dalili. A ɓangaren Amira kuwa Allah ya sauke ta lafiya ta haifi santale da yarinyar ta son kowa kin wanda ya rasa, wacce ta ci sunan Inna. Wannan abu ya musu daɗi, dan a lokacin Inna ma na ta fama da ciwo, tashi da kyar zama da kyar. Daga baya ma asibiti ta koma da zama. Sadiq na Amira, ai ganin ba zai iya jurar rashin ta ba, yasa ya kingime da ya Abuja da ita. Dama can haka daɗi ya ce mai. Yanzu kama hankalinsa ya kwanta, su ma su mumi haka, tunda yanzu gidan akwai mace. Suna daga ɓangaren su, sai dai kullum ita take yin abinci ta kawo musu. Daga ƙauyen su ta ɗauko yarinya karama suke zaune tare. Ta yi kiba duk da ba wai sosai ba, amma kana ganin ta zaka san hankalinta a kwance yake. Yarinyar da suna kiranta Anaya, wato kyauta a musulunci. Ta ci gaba da karatunta a nan Abuja, inda Sadiq ya samu mata part time, take zuwa Juma'a, Asabar da Lahadi. Wannan dalili yasa zuwan ta Kano yanzu yayi wuya. Dan har sai Sadiq da Dadi su tafi amma ita tana nan. Ita ma antin da an sake daura musu aure da kawu, ta dawo nan kusa da gidan da Sadiq ya sai musu, ita ma ta kama gida, saboda yanzu tana da kuɗin ta. Da sun so zama gida ɗaya, sai dai Amira ta ce gwara kowa yana gidansa, inda antin na da hali. Ta yi masa duk bayanin ta na dalilin ta na yin haka. Ita ta san aji sarai, in zama ya zama ta ga yadda antin da ke da kuɗi, to fa tabbas daga baya za su fara samun matsala. Ga aji ba ta da haƙuri sam. Wani za su saka a tsakiya a zo zaman da ke yin daɗi. Hakan da aka yi ba ƙaramin kwantar da hankalin kowa ya ba. Wani tana kwana a gidan aji in kawai na ɗaya gidan, ko ta kwana a gidan Umma in yana gun aji. Aji ta ci gaba da sana'ar taliyarta, shi kuma kawai na ta sana'ar zaman shagonsa, inda ita kuma antin da ake saro mata atamfofi take saidawa. Da gudu ya taho tare da cewa sanda zuwa, wani kallon mutumin ya mai ya ce, "Ni ne wanda na kira akan motar nan da nake so. Kun kawo ko har yanzu?" Cikin girmamawa ya ce, "Bismillah yallaɓai, jiya aka kawo ta, sai dai mutane suna ta waya akan suna santa." Ya ce, "Ina dai ba ku saida ba." Ya ƙara jinjina kai ya ce, "Sosai, ai oganmu ya ce kai yi wa alƙawarinta." Nan suka nufi ofis inda aka buɗe ƙofa. Munir na zaune akan kujera ya miƙe da sauri ya miƙa mai hannu ya ce, "Honorable da kanka?" Ya kalli wanda ya shigo da shi ya ce, "Najib, aje ya buɗe mai garejin nan zai zo ya ga motar." Da sauri ya juya, dan ya nufi gun motar nan yana ƙara kallon ta. Ina ma motarsa ce, Wai yau shine yake gun kula da motoci? Kan ma wahala ya samu saboda shi damar result ɗinsa ba kyau yayi ba. Sannan ba shi da wani skills, bai iya komai ba. Harkar mota ma dan dai ya saba ne, shi yasa akalla ko ba zai hau ba ai ya kalle ta ya ji sanyi a ransa. Ai ko yanzu ya zama musu dole saboda ɗan kayan da suke saidawa suna yin amfani da kuɗin. Tun wata 6 da ya wuce komai ya ƙare. Ga ciwon kafa da Ummi ke fama da shi saboda rashin sabo da aiki da sauransu. Maganin ciwon kafar kaɗai ya ishe shi. Haka dole ne ma aiki da kyar Munir ya bashi aikin nan. Shi ma sai da ya kwana 2 yana bi. Alhamdulillah yanzu abubuwa ba laifi dan yana biyan shi kuɗi masu kyau wanda ke ƙoƙarin taimakon Ummi da kansa da shi. Ummi da kanta ta je gun mazajen Saramla ta nemi yafiya da ba su haƙuri ta kuma musu alƙawari ba za ta sake takowa gidansu ba sai dai in su ne suka neme ta. Jin hakan ne yasa suka mai da su ɗakin su, wanda ita kuma hakan shine kwanciyar hankalinta. Shi kam abu gaba ɗaya ya zama kamar sararre a prison. Bai san komai ba sai dunguran sallah da yawa Sadiq da Sani Magaji addu'a da tsinuwa. Kuma wannan shekara Allah ya ɗauki ran inna wanda ake zama makoki a gidan daɗi. Allah ya ji kanta da rahama. Amin. Rayuwa ta ƙara miƙawa, yanzu shekara ana ya biyu har da rabi. Sanye take da irin gawun ɗin na yara kalar peach, ya mata kyau sosai. Kasancewa tana da gashi irin da buzaye sai aka mata kitso mai kama da kalaba. Suka ɗan zuzzubo aka kuma jera su da bit. Ta yi kyau sosai, Amira na riƙe da hannunta. Ita kuma sanye take da haɗaɗɗen lace maroon kala, an yi kwalliya da golden. Ya mata kyau sosai ya kuma amshe ta. Sadiq na gefen Anaya yana riƙe da ɗayan hannunta, shi kuma sanye yake da farar shadda wacce ta sha aiki ta kuma zauna a jikinsa sosai. Anaya ce ta ɗanyi ƙara ta ce, "Da daga ɗauke ni." Amira ta ɗan harare da ta ce, "Ki ko kunya ma ba kya ji? Tafiya kaɗan sai ki ce a ɗauke ki." Sadiq ya sa hannu zai ɗauke ta, ta ɗan sakin hannun. Ya ce, "Mama na, wai haka kawai ki burin ki wahalar da ƴata?" Ta ɗan saki hannun tana cewa, "Allah kai kake sakalta ta. Daga fitowa daga mota shine za ta ce sai an ɗauke ta." Lokacin ta yana cewa, "To ta gaji ne ko baby na?" Fuska Amira ta ɗan ɗaure ta ce, "Allah ya sani ni kar ka sake ce min baby. In har ka san haka zaka dinga yi ka dinga haɗa mana suna." Ya ɗan yi murmushi yana matsuwa inda take kaɗan ya ce, "Ki yanzu kin koma bi ita kuma baby." Ta ce, "In ka sake samun baby nan ma sunan na zaka sake badawa?" Dan bayan kunnen sai sosa ya ce, "Ke sai a ƙara samu miki." Maganarsa ce ta katse ganin Najib na buɗewa wani mota. Tabbas sun zo ganin sabon ofis ɗin da Munir ya buɗe ne. Amma me ya kawo Najib nan? Mamaki bai ba su ba sai da suka ji wanda ya zo siyan mota yana mai wulakanci, shi kuma yana ba da haƙuri. Da sauri Sadiq ya ƙarasa ya ce, "Bawan Allah, in ba za ka siya menene wulaƙanta shi? In tambaya ce kuma da kai sai ka tambaya cikin daɗin murya ko?" Haushi ne ya kama shi ya ce, "Kai baka san kwastoma sarki ba ne? Ko da ba dan mu ba za su samu kuɗi." Ran Sadiq dan ɓaci ya ce, "Dan kana kwastoma sai aka ce ka wulaƙanta mutum ɗan uwanka?" Mutumin ya juya cikin ƙunar rai, Najib kan kunya duk ta rufe shi. Dan ƙasa da kansa, ji yake kamar zai kuka. Me kawo Sadiq nan a kuma daidai inda ake wulaƙanta shi? Sadiq ya kalli Najib cikin tausayawa ya ce, "Najib." Najib ya dan dago tare da yin yaƙi. Anaya ya kalla, nan fa idanunsa suka sako da wasu zafafan ƙwalla. Ina ma Allah ya ƙwace kuma ya bashi da yarsa. Akalla ko ganin ta in yi zai dinga jin daɗi. To yanzu ba kuɗi ba aure ba kuma ɗa. Anaya ce ta ɗan taho alamar tana so ya ɗauke ta. Hannunsa har rawa yake ya ɗauke ta, duk ya rikice. Cikin maganar ta ce, "Uncle, kai abokin dada ne?" Hawaye kawai yake sharewa yana kallanta. Sadiq ya ce, "Yayana ne, tare muka taso." Kallonsa Najib ya dan fa hawaye suka ci gaba da gudu, tana dariya ta ce, "Tare kuka yi wasa?" Ya ɗaga kai yana kallon Najib. Shi kam hawaye kawai yake. Amira ma da idanunta sun ɗan yi rauni saboda tausayin shi. Tare suka shiga gun Munir. Annan yake sanar da su ai ya san shine Najib ɗin da ya wahalar da Sadiq. Shi yasa ya ajiye shi a gun shi dan ya san tabbas Sadiq zai zo ya gan shi yana neman na kansa. Rungume shi Sadiq ya ce, "Na gode sosai Munir." Hira suke sai dai Najib yana takura a gefe har suka gama. Kallon Amira Sadiq da Anaya kawai yake. Lalle shi ma da ya sa iyaye da rayuwarsa. Sai kuma ya ce, "Da na nutsu na rayuwa mai kyau da yanzu ni ne da ɗin nan kila." Tare suka fito, ya ce ya kai shi ya gaida Ummi. Sun isa gidan lokacin tana waje tana gadin taliya Hausa da ta siyo ta baza don ta sha iska, kaka dangaru su cinye. Tana jin sallamar Najib ta ce, "Najib, Allah sa ka siyo min tarugun." Kasa karasawa ta yi ganin yarinya na riƙe a hannunsa. Miƙewa ta ce, "Kai kuma ina ka samo yarinya?" Amsar tambayar ta ce ta bayyana ganin sa riƙa tsaye a jikin ƙofa. Kallo ɗaya zaka mai kasan kuɗi sun zauna kwanciya hankali ma haka. Nan suka shigo, ta shiga binsu da kallo ta kasa cewa komai. Sarki da kuce ke rubuta Najib kuɗi ₦500,000, ya ce in kuma akwai wata matsala ya sanar da shi ga namba wayar sa. Ummi ta yi kuka ta gode Allah. Haka ta roƙon su tana kuka da share su. Lalle ita kam ta yi babban laifi a rayuwa. Amira ta riƙe kafa tana sake neman yafiya, nan ta ce ita ta yafe mata, shi ma Sadiq ya ce ya yafe min suka fito. Su kam tunda suka fito suka yi jugum, annan ya sanar mata inda yake aiki a shekanin Sadiq ne. Lalle yau ta yadda da abin da Hausawa ke cewa dan hakin da kare na. Sun je har ƙauye, annan ya sai magali mota gun su Munir yake sana'ar tuƙi. Fallin kam girma ya zo don waje ma da kire yake fita. Cikin kunya Amira ta kalli Mami ta ce, "Allah mami komai yayi." Dadi da ke gefe na dan dariya ya ce, "Amira, ki cire magana uwa ne yayi kice, ki tsaya a matsayin ki na matar Sadiq, kin tabbatar laifin nan yayi?" Ta dan sake ƙasa da kai ta ce, "Allah daɗi kayan sun yi sosai, ai mami ta iya zaɓe." Mami ta dan yi wa daɗi gwalo ta ce, "Ka ji ko? Ni na san ƴata za ta yi shaida ta ai. Yanzu hankalinka ya kwanta, ka dage sai an nuna babbar sadaka ka ta gani tukunna." Sadiq na dariya ya ce, "Ai daɗi komai sai ya ce sai an tambaye ta." Auta ta kalli Munir ta ce, "Kai kuma ya Munir sai yaushe zaka je gun awartawa da na haɗa ku?" Kallon ta suka yi a tare suka sa dariya.
Ta ce ya Sadiq ya auri Anta Amira, kun ga dai ƙawaye ne ni da ita. Sannan Mahmud zai auri Maryam, ita ma kun ga ƙawaye ne ni da ita. Shine nake so ya Munir ma ya auri ƙawata. Sadiq ya ce ke ma in zaki aure sai ki nemi abokin ki ki aura kenan. Ta ce kai yaya, ta ya zan aure abokina, ai ya mun yarinta. Dariya suka yi sosai suka ci gaba da zancen biki. Duk wanda ya gan sai sun burge shi. Abba an sake shi bayan shekaru 2 da wata 8, sai dai kansa gaba ɗaya ya samu matsala. Haka na jibi nemi taimakon Sadiq nan suka kai shi asibiti aka ajiye shi. Sai dai ka je yana cewa Zuwaira, Sani, kun san ɗan ku Sadiq yana guri na kuwa? Ai ni ne na riƙe shi in faɗa muku. Ni na sace muku shi. Sai ya hau gurnani yana cewa Lado, ka kawo min kuɗi na nan ko sai ranka ya ɓaci. Ba dai kai da su Zuhura ba ne kuka haɗu kuka sace min kuɗi. Haka dai zai yi ta san batu. Bayan zuwansa asibiti suka tabbatar masa ya dan samu problem ne sakamakon canji da duniya ta mai. Amma in ya zauna yana amsan magani kila zai warke. Haka dai aka bar shi a can ana mai fatan samun sauƙi. Sam yanzu labarin Sanata Bashir Garba ya shuɗe, ko tuno shi aka yi sai ka ji ana dariyar mugunta. Mutane har ƙari suke, wai yana da wani in ya fice da gudu sai maza 10 ne suke iya kamo shi. Sirkilan da ya gan shi sai da ya ji kwalla ta zubo mai, lalle duniya abu tsoro ce. In kai ne yau gobe ba kai ba ne, in ka shuka mai kyau zaka ga mai kyau. Su ma Salamatu da Rahama suna ƙoƙari yanzu dan suna haɗa kuɗi duk wata su ba Ummi a ɓoye. Da Jibgam ya dage sosai na sana'arsa, dan yanzu daga Munir sai shi a matsayi. Ya soke duk wani girman kai da abokai ya kama sana'arsa. Ya kuma ajiye magana aure tunda ya san ba mai aurensa. Rahama dai ta ce ya samu bazawara wacce ta gama haihuwa ya aura. Sai dai shi yana ganin zaman sa haka shine kawai gatansa. Ko bazawara ce ai ya tabbata za ta buƙaci namiji a tattare da ita. Shifa me zai mata? Da daddare a hankali ta rufe ƙofar ɗakin da Ana yake bacci, sannan ta nufi ƙofar ɗakin su. Tana buɗewa ta ji an ɗan riƙe ƙugunta. Ta ɗan juyo ta kalle cikin kulawa ta ce yayi kai dai in baka tsokane ni ka tsorata na ba baka jin daɗi ko? Ya daga kai alamar eh, ya ce ke ma ai in ban tsokane ki ko na tsorata ki ba baki jin daɗi. Murmushi ta mai ta ce Allah kai ko? Kwanciya ya a saman kirjinta, ya ce bai minin batu, ta ce a ƙara ƙwace min sunan. Ya ɗan ja ta zuwa kan gado ya ce yanzu komai zan nemi suna daban. Murmushi ta ce dama tunda na ji kai da daɗi kun fara maganar nan na san shiri kake yi. Kai ni kan baka kunya zancen yara a gaban daɗi? Ya ɗan sa bakinsa saman wuyanta, wanda hakan ya ɗan sa ta sakin wani numfashi a hankali kafin ya ce mabban maganar nan. Haka kawai ya ce ya ɗan sake cusa kansa cikin wuyanta, yana wasa da harshensa, wanda hakan ya ɗan sa jikinta fara yin sanyi. Da sauri ta sa hannu ta ɗago fuskarsa ta kai bakinta cikin nasa. Alhamdulillah. Annan muka kawo ƙarshen wannan labari mai suna Kalma Ɗaya Tak, wanda marubuciya Ayusha Muhammad ta rubuta, ni kuma Umar Mai Sanyi na karanta. Muna roƙon Allah abin da muka je ya sa ya amfane mu, inda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana, kuma karɓa mana ibadojinmu na cikin wannan wata mai alfarma. Da wannan nake mika godiya ta musamman ga marubuciyar wannan littafi da ta ba mu damar karanta shi. Allah ya saka da alkhairi ya kuma raye iyali. Ina kuma ƙara jinjina da godiya a gare ku yan tsakar gida bisa ga yadda kuke bibiya ta sau da ƙafa har muka kawo ƙarshen wannan labari. Fatan Allah ya ƙara haɗa kan yan tsakar gida. Kamar yadda na sanar da ku a farkon azumi cewa zan yi ƙarshen labarin ne kawai a cikin azumi, kasancewa ba ma labari cikin azumi. Gashi kuma ƴan mushkiloli da tangarɗa sun saka sai da labarin ya kawo tsakiyar azumi. To da haka dai za mu rufe shirin mu jira zuwa bayan sallah da yadda Allah inda za mu saka wani sabon labarin wanda zai ƙara ƙayatar da ku. Da fatan za ku ci gaba da haƙuri da ni kuma za ku ci gaba da bibiyar tashar tsakar gida. Na gode, na ku har kullum Umar Mai Sanyi limamin tsakar gida.